Na yau zai tattauna ne akan wata matsala. Wannan matsala kuma ita ce na ƙalubale da mata masu ciwon yoyon fitsari ke fuskanta a Najeriya, tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba, inda kuma mun samu wani ƙwararre wanda zai taimaka mana wurin tattauna wannan matsala. Bari mu bari muka saba ga hayan gwada muku wannan bako namu ko kuma ƙwararre akan wannan matsala. Bari mu kewaya mu tambayi arewacin Najeriya, shin ma wai sun san abin da ake nufi da ciwon yoyon fitsari?
A tawa fahimta dai, yoyon fitsari shi wani ciwo ne wanda Allah ya jarabce mata da shi. Yakan iya kasancewa mace tana iya samu ne wurin haihuwa, wasu kuma suna iya samu ne ta gehen bai kasance ba su kai munzilin da ya kamata a ce an yi musu aure ba. Garin wajen haihuwa ya kasance ya zama wannan ciwon ɗin ya same su.
Idan aka ce yoyon fitsari, wato wata matsala ce wadda ke faruwa ga mata lokacin haihuwa, musamman ma in ba su in suka in naƙuda su ta yi tsawo, irin ba a kuma kai su asibiti ba, suka ɗauki tsawon lokaci suna naƙuda.
Wani yanayi na wanda mata ka kasancewa ba su iya riƙe hitsarinsu.
Matsala ce wadda ka samu ya mace normally wajen naƙuda ta ka samu wannan abun, amma suna cewa irin saurin aure na haddasa naƙuda, amma dai mostly abin da ka haddasa ta daɗewa ana naƙuda ba a ta asibiti ba.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.